Sunana Musa Bauna.
Shin ya sunan ita wannan waƙan, kuma da wani dalili ake yin ta?
Kamoro. Kamoro. Wannan wasan ana kiran shi Kamoro.
To, wani dalili ya sa ake yin shi?
Ana yin shi, wannan na matasa ne. Ana yin shi daga ƙarshen watan 2 zuwa watan 3 zuwa watan 4 har damina ta kama, sannan a bari. Wannan rawan na matasa ne. Dalilin da ya sa ana kira Kamoro domin akan kwana, Kamoro shine kwana. Akan kwana ne ana wasa. Wannan wasan matasa ne majiya ƙarfi.
To, amma kuma abin mamaki, na ga da yawa daga cikin masu rawan na ga ba matasa ba ne, me yasa?
Ai idan an ce matashi, ai mu matasa ne. Domin tunda muna da ƙarfi, wanda ya zama tsoho, ai shi ba zai iya yin wannan wasan ba. Dole ne a sami waɗanda suna da ɗan yan shekaru da sun kai wani guri. So mu a yanzu nan ai mu matasa ne, ana yin shi ne wanda na da ƙarfi, wanda ba shi da ƙarfi ai ba zai yi irin wannan wasan ba. Za a yi wasa ne na farin ciki kamar club club. Yau idan za a sa shi akan yare yanzu, zai zama kamar yan club. So yan club ne sukan yi wannan, shi yasa na ce matasa. Yauwa, wasa ne na matasa, yan club club.
To, yanzu ya kake kiran al'adu, musamman su matasa da suke da sauran jini, waɗansu suna ƙyaman al'adunsu irin waɗannan. Shin me za ka ce game da irin wannan tunani na wasu matasa, musamman wanda suke makaranta, ko kuma a'a, su suna ganin su sun waye, su sun fi ƙarfin irin wannan al'ada?
Wanda yana kyaman al'adar shi bai san abin da yake yi ba. Domin kowa na da al'ada, an haife ka a guri, dole ne ka yi abin da wannan yanayin ake ciki. So mu a nan, waɗannan da ana ganin su suna wasa a nan masu ilimi ne, akwai masu digir-digir, akwai masu NCE, akwai masu daban-daban, akwai manoma, akwai manyan mutane a nan, ma'aikata na gwamnati, ba sa kyaman al'adunsu.
Ban sani ba, kai kanka ko kila ka taɓa yin makaranta, kuma in ka yi ma, ka kai wani matsayi a makarantar boko?
Bayan da na gama digiri nawa ne na farko, sai na kwaikwayi ni ma in yi wannan wasan. Dama ban yi ba domin ina ƙarami, ina makaranta. Sai bayan da na gama ne, na gama digiri nawa tun yan shekarun baya, don na riga na yi aikin gwamnati har na ritaya. Amma sai da na gama university, sannan na koyi wannan rawan. Da ina gani ina ƙarami, to ban iya yi ba. Sai na zo bayan haka na ga cewa ya kamata in bi al'ada nawa.
Ka kai wani matsayi a aikin gwamnati?
A'a. Na yi principal na makaranta a wajen ne na retire a Kano. Ina director of education.
Al'ada na gargajiya na garinsu, ba ma wai mutanen Gure kawai ba, shi na ganin wani koma baya ne. Ya kake kallon irin masu wannan tunanin?
Zan ce su canza tunani, su canza tunani, a dawo al'ada. Wanda ya bar al'adar shi, to ya manta da kanshi kenan.